Laƙani ko sirrika ko fa'idodi guda uku na jan miski, wato miski ja kenan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirye-shiryenmu na ba da fa'idodi. Miski kusan a iya cewa kala huɗu ne. Akwai fari mai kauri, akwai fari wanda yake mai ba mai kauri ba, wanda bai kai wancan kauri ba, sannan akwai ja, wannan kenan, sannan akwai baƙi. To za mu yi magana akan jan ne. Shi fari guda biyu ɗin, da mai kaurin da mara kaurin, an riga an sani yana daga cikin wanda ake amfani, mata suke amfani da su. Wani suna amfani da shi saboda gama al'ada, wani kuma sukan yi amfani da shi saboda wato gyara mu'amalansu ta zamantakewa, wanda wannan sananne ne gurin su su mata. To akwai baƙi kuma, shi kan baƙi wannan shi ma wataƙila wataran za mu yi magana akan shi. Wato shi ana amfani da shi wajen domin in ka ji ƙanshi a Ka'aba, wannan ne wanda suna ce mishi ko Hajarul Aswad, wanda shine turaren da ake shafa wa Ka'aba, domin turare ne da yake da mustajaba, yake da ababen mamaki mutuƙa ƙwarai da gaske. Yana da mutuƙa da gaske. To shi ma wataran za mu yi bayani akan shi, domin turaruka alkhairan da ke cikin su ba ɗan kaɗan ba ne. Domin mala'iku suna son wato ƙanshi, ba su son wari. Da haka mala'ika bai son tafarnuwa, bai son albasa, musamman cin su ɗanyu. To su kuma mala'iku lokacin da muke karatun Ƙur'ani ko muke salloli ko muke addu'o'i sukan halarto, ko muke zikirai. To idan guri ya zama yana ɗauke da irin waɗannan abubuwa, to sai ka ga wato mala'ikun ba su samun dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku suna cutuwa daga abin da 'yan adam su ma suke cutuwa da shi. Innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam, au kama qala alaihi salatu wassalam. To wannan shi Hajarul Aswad gaskiya wajen mustajaba da ijaba, wato shi baƙin miski kenan, to ana amfani da shi, shi ma wataran za mu yi magana akan shi. Wannan jan shine wanda za mu yi magana akan shi, musamman ga masu matsala ta aljanu. Shi kamar kun gan shi ɗin nan, akwai ƙaramin kwalban shi. To wannan aka same shi ana masa karatu, ayoyin ruqya kenan ana karantawa, irin suratul Fatiha, Ayatul Kursi, Amanar Rasulu zuwa ƙarshe, ayoyi 5 na suratul Baqara daga alif lam mim zuwa ulaika humul muflihun, da kuma wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, sannan quliya, qul huwallahu, falaki, nasi, wannan duka sai a karanta a tattofa. Idan aka karanta aka tattofa, to za a cakuɗa da man zaitun ne. Yauwa, karatun ma sai an cakuɗa su da man zaitun ɗin, sannan za a yi karatun. To idan aka yi karatun shi kenan, sai a dinga shafa jiki. Mace mai cutan aljani ko namiji mai cutan aljani ko farfaɗiya da shauransu, to sai a dinga shafa ko da sau biyu ne a rana ana shafa jiki. Shi wato idan mace tana da aljanu, to za ta ji ba ta son wato ƙanshin shi gaba ɗaya, yana damunta. To shi yasa ake yin tofin ayoyin ruƙiya ɗin, sannan sai a yi amfani da shi. In ba haka ba za ta ji ko buɗe shi aka yi ba ta son ta zo gurin. To wannan kenan. Sannan na biyu, akan yi amfani da shi a ɗiga a ruwan Wanka. Yawwa, ruwan da za a yi wanka da shi sai a ɗan ɗiga kaɗan. In aka ɗiga kaɗan a iya ɗan saka gishiri, sai a yi ta dinga wanka da shi, mai jinnu kenan. So sannan hanya ta uku, wasu sukan faɗi cewan wato idan za a yi bacci, in dai za a kwanta da wato ƙananun, wato almalabisu dakiliya, wato abinda Bature ke cewa panties, pant kenan, in dai za a yi bacci da shi, to akan wato shafa a jiki wanda aka yi masa tofin nan na ayoyin ruƙiya, to akan ɗan dangwali wannan ɗin sai a shashafa, sai a saka. To wannan su ne fa'idodi guda uku na ɓangaren maganin jinnu da ainu da hasadu. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala sai a ci gaba da bibiyan mu domin yin bayani akan shi baƙin miski ɗin, domin shi farin miski wannan kun riga kun san shi mata, ba sai mun yi karatu a kai ba. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.